Daga cikin tarbiyyar da mu aka mana shine dukkanin lafazan duniya babu wani lafazi da ya kai ya ba da Annabi sallallahu alaihi haƙƙinsa, babu wata kalma da ta yi daidai ta faɗi muƙamin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwanan nan ana ta cece ku ce, wanda shine dalilin wannan saƙon. Ana ta cece ku ce akan wani kalma wanda ya fito daga bakina, kasancewar muna magana wajen kare martaban manzan Allah. An samu wani malami da ya sabal da baka yi batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Garin kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da karanta baitoti ne ban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani baiti wanda ke cikin diwani, fama waladar rahmanu fahuwa ubaiduhu wa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. To kalmar ubaiduhu wajen fassara sa sai ya zamto kalmar kasancewar siyaki da jawabin abin da ke ciki ya sa musulmi sun kasu kashi biyu. Wasu suna ganin cewa wannan kalmar ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba sallallahu alaihi wa sallama. Wasu kuma al'umma saboda duba da siyakin zancen da kuma dacewar lafazin cewa wato tasgiri ne na ta'azimi da kuma kasancewar fassarar ta dai abin da ake nufi shine girmama Annabi Muhammadu, kuma wajen ba da kariya ne ga Annabi Muhammadu sallama, sun gamsu da abin da muka faɗi. To amma duka ina kira ga dukkanin al'ummar musulmi, wallahi ni Nasiru ban kai ya zamto akan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a ce har wani ya zamo kalma tana nuna cewa manzan Allah sallama suna ganin yayi ƙasa, ni kuma in tsaya ina kare kaina wajen wai ni in zamo ni ne ke da gaskiya ba. Da duk gaskiyan da ke gare ni da duk abin da dan faɗi wanda yake shine daidai ko ba daidai ba, to ina karɓan wannan kalmar cewa na janye wannan magana. Wannan kalmar na janye, da duk wanda yake ganin ya yadda, to na janye wannan kalmar ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallama huwal a'azzu wa huwal akram wa huwal ajwadu. Annabi shine mafi girma a cikin dukkanin halittan Allah. Ko da ba majuse ne ya ji wannan kalmar ta bayu da ya ji naƙasu a zuciyarsa, to wannan kalmar muna masu janye ta. Kuma ƙazafi da wasu yadda suke murɗawa na cewa an ce mafi kaskanci, a billahi, wannan kalmar bata fito daga bakinmu ba, wannan kalmar ba ita aka ji a bakinmu ba. Wajen faɗin girman Annabi da girmama shi da kambama shi da azizita shi, ya zamto wata kalma ta biyo da bakinmu don mu fassara ta kafin mu ba da ma'anarta. Wasu kuma suka ɗauke ta suka fahimce ta haka. To ko a yaya aka fahimce ta, mun yarda manzan Allah sallama yayi sama, mu mai ƙasa. A ko da yaushe mu masoya manzan Allah, damuwar mu shine girmama Annabi Muhammadu. Annabi sallama kullun shine a sama kullun. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje wannan sako ne zuwa ga dukkanin musulmin duniya, musamman wanda lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta shafe su. Ya jama'a, mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci wani halitta mai kima da martaba da matsayi fiye da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanin wata martaba ko kima bata kai a haɗa ta da karishima da kwarjini irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Hakika rayuwar mu fansa ne ga numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah yake gaya mana, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Dalilin wannan saƙon shine kwanan nan akwai kalmar da take ta yawo wanda ake ta cece ku ce. Dalili, wani malami ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen mayar masa raddi da bawa Annabi sallama kariya da karanta baiti na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na fassara wata kalma wacce wannan kalmar ta sa jama'ar musulmi suka kasu kashi biyu. Wasu suna ganin wannan kalmar abin da aka faɗa saboda kasancewar siyakinta da abin da aka faɗa farko da abin da yake gaba, domin abin da muke nufi gaba ɗaya shine yabo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kuma bayan kalmar an yi bayanin me ake nufi. Wannan kalma ce wacce dama manufanta kenan yabo ga manzon Allah sallama, domin babu wani lafazi da zai fito da bakinmu da niyya ɗar na cewa mu yi niyyar suka ga janabin manzon Allah ko kuma ragewa ga janabin Annabi Muhammadu, tare da itikadin cewa babu wani lafazi komin kyansa komin daɗinsa da ya daidai da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine abin da muka sa harram. Amma wasu daga cikin musulmi sun ɗauki cewa wannan kalmar tauyewa ne ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ya zamto abu na cece ku ce al'umma. To ina kira cewa mu martabanmu bai kai ya zamto ya yi kankankan da martaban manzon Allah ba. Ba wani abin da za mu yi na kare kai wai mu yi kas da manzon Allah wai a ce muke da gaskiya.
Wannan yasa nake gaya wa duk duniya kowa ya ji, ban taɓa faɗin wata lafazi da nake faɗi don girmama Annabi Muhammadu nake ganin wannan lafazin ta kai ta ba da haƙƙin manzon Allah ba, balle kuma lafazin da ya zamto har ana iya mata fahimta na kuskure. Saka wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin. Ina dama ni ne na faɗa, to ina sanarwa duniya cewa wannan lafazin na janye shi. Manzon Allah ya ƙara girma, annabi ya ƙara ɗaukaka, mu ne a ƙas, Annabi Muhammad sallama shine a sama. Wannan lafazin duk wanda ya ji da wanda bai ji ba, ko musulmi ko wanda ma ba musulmi ba, ya sani cewa muna ƙara tabbatarwa Annabi Muhammadu antal a'azzu wa ghairuka al'azal, falillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Allah shine maɗaukaki, manzon Allah sallama shine maɗaukaki. Wannan kalma kamar yadda kowa kuka ji muna faɗi, babu wani kalma a itikadin mu da ta kai ta bawa annabi haƙƙinsa, domin Allah subhanahu ta'ala da kansa yana gaya wa manzon Allah sallama wa innaka la ala khuluqin azim. Ya rasulullahi, kana kan hali mafi girma. Ya ishi annabi girma ya zamto mafi girma shine Allah al'azim. Yana cewa manzon Allah halinka mai girma ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Maulan Mushi Ibrahim duk da yaban da yau manzon Allah yana ce ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu al-aghlaqu ayrumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al-khallaqu. Ya rasulullahi, wani ya isa ya yabe ka bayan Allah ya ƙara yaban, a yaban ma Allah cewa yayi al'azim mai girma ne, to Allah da girman sai ce manzon Allah sallama halayenka mai girma ne. To ina faɗi da harshen ɗaya daga cikin masu yaban annabi yana cewa uzrar rasulallahi in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. Yace ya rasulallahi, ina mai mika hanzari, annabi na gajiya wajen faɗin yabanka ya rasulallahi. Idan na gajiya ya rasulallahi, dama ni cancanta na gajiya a haƙƙinka, ba cancanta ba ne a haƙƙin manzon Allah wani ya ba da haƙƙinta yanda take in ba Allah ba. Dama jamalar ku annabi ba ta faɗuwa, ba ta kidayuwa, ba ta misaltuwa. Dukkanin lafuza da dukkanin harafi sun gagara wajen su gano wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da dukkanin halitta da su taru wajen yaban manzon Allah ba za su iya ba wa manzon Allah hakka qadrihi wa miqdarihi alazim ba. Saka wannan kalma ina kira ga dukkanin wanda suka fahimci cewa abin da na faɗa haka yake, kamar yadda dama a manufanmu shine mu girmama annabi, kuma muna faɗinta ne wajen ba da kariya wa manzon Allah, ba mu faɗe ta da wani manufa ba in ban da girmama manzon Allah. To wannan sai ta zo a fahimtar kuskure. To lallai na janye wannan lafazin, na janye wannan kalmar, dukkanin musulmin duniya su ji ina faɗi, ba wai ina yi ne da zallan 'yan ɗariƙa, a'a, dukkanin wani musulmin duniya ya ji ya sani cewa wannan lafazin na janye, har wanda ma ba musulmi ba idan har zai ji wannan kalmar ta bayu da ɗar na rage mutuncin manzon Allah, to ba na goyon bayan wannan kalmar, na janye ta. Ya rasulullahi antal a'azzu wa ghayruka al'azal, ya rasulullahi antal akramu wa antal ajwadu wa ghayruka al-bakhil ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake kishiyar manzon Allah kaskantacce ne, duk mai kishiyar manzon Allah marwaci ne. A ƙarshe ina gabatar da wannan nasiha zuwa ga su ɓarayin da malamin su yayi zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idris yayi batanci ga Annabi Muhammadu, kuma duka wannan lalibe-lalibe da yake ta yi, ya zakulo wannan ya zakulo wancan, burinsa shine a samu adadin nambobi da ana yaɗawa ana ce wane ya zagi annabi, wane ya zagi annabi. A'a, wallahi mu ba mu kai ba, mu a gaban manzon Allah kaskantattu ne, nema muke yi girman annabi ya tashi. Saka to muna kira shi ne, kada ka bi cewa damuwanka shine a ce wane da wane da wane domin nambobi ya karu. Kar ka yi girman kai a gaban annabi sallama, ba a girman kai. Ka karɓi gaskiya. Lafazin da kake faɗi bata dace da manzon Allah ba. Daga ran da kai wannan kalaman har zuwa yau, kullum maimaita wanda ta fita muni kake yi. Ka tuba wa Allah, ka tuba wa Allah, ka janye wannan kalaman kan domin al'umman manzon Allah sallama su kuɓuta daga halakar da kake tura su. Kuma in ka janye wannan kalaman ka, ina raddi ne baka so, to za mu daina raddi. Amma wallahi in baka janye wannan kalaman ka ba, to da duk wani wanda yake batanci ga manzon Allah mun saka kafan wando bibbi kenan, babu ja babu komawa baya. Lallai annabi sallama sai mun ga haƙƙin manzon Allah sallama ya kai yanda Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa mu sauke wannan haƙƙin akan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.